Insha Allahu yau mun zo muku da magunguna wanda za ku haɗa ku magance matsaloli da suke damunku. Kana fama da matsalan sanyi, kina fama da matsalar sanyi wanda kin yi magani, kin yi magani, kin kasa gane mai ke damunki, wanda ka yi magani, ka yi magani, ka kasa gane mai ke damunka kuma an ce sanyi ne. To ɗan uwa, ka biyo ni a wannan bidiyon nawa mai albarka. ‘Yar uwa, ki biyo ni a wannan bidiyon nawa mai albarka domin jin yadda za ka magance waɗannan matsaloli da izinin Allah. Na farko, ka yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Abinda za ki gane cewar sanyi ne ke damunki ko za ka gane cewar sanyi ne ke damunka. Na farko, yawan jin zafi lokacin da ka je yin fitsari. Na biyu, yawan jin zafi lokacin da ka je mu'amalar shimfiɗa da iyalinka ko kuma lokacin da kika je mu'amalar shimfiɗar da mai gidanki, kina jin zafi lokacin kasancewar ku tare. Na uku, lokacin da ka tashi za ka yi fitsari, ka dinga fitar da fitsarin tsir-tsir kuma mai zafi har ka dinga jin yanayin jikinka yana ɗaurewa. To wannan ma sanyi ne wanda in dai ka sake wannan sanyin ya maka kamu sosai, yana da matuƙar illa a jikinka. Na uku, yawan ɗaukar ciwon gaɓoɓi, ciwon baya, yawan ciwon kai da dai dashewar murya. Duk wannan sanyi kan kawo wannan matsaloli da suka shafi mara, yawan ɗaurewar mara. Ka ji marar ka ta ɗaure. Akwai bambanci da ciwon mara da ɗaurewar mara. Ka ji kana son kai fitsarin amma in ka je ɗan kaɗan kake yi. Bayan ka koma sai ƙara yin ɗan kai ka kana jin wani fitsarin ɗan kaɗan. To in Allah ya yarda, in dai kuka biyo mu a bidiyon mu da muke faɗa, insha Allahu za mu gaya muku abubuwan da za ku nema kuma ku haɗa ku samu sauƙi da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.